Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna? Littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na shida. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda zama Ammi ta yi tana kallon yaran nasu yadda suke ta shan waya da Mum Romanatu, gwanin ban sha'awa. Hakan kaɗai zai nuna maka akwai ƙauna mai tsanani a tsakaninsu. Ta cikin laptop ɗinta ta ji muryar Mum Romanatu tana tambayar ina Tajuddin da Asara suke. Abbas yana ba ta amsa, Tas yana part ɗin shi, ita kuma Asarar ne tun yau ma ni yau tun da na dawo gidan nan ma ni ban ganta ba. Zoya ce ta ce ɗazun ma mun ga ta shiga part ɗin Ammi. Haka suka dinga hira, daga ƙarshe yaran suka watse suna yi mata sallama. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. A wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Abu ne ya shiga part ɗin su Sagar, ya same su suna zaune suna searching a Google. Tsinkayen muryan shi suka yi yana tambayar su ina mamanku. Kallon kallo Sagar da su dai suka tsaya yi kafin nan su dai ce, "Abu, ni wallahi ban san ina Umma take zuwa ba, kullum ba ta gida." Girgiza kai Abu yayi jin abin da yaran nasu suke faɗa, wato su ma gantalin da uwarsu take yi yana ƙara damun su. Cikin kwantar da murya Abu ya ce, "Kar ku damu, insha Allah everything will be history. In ta dawo ku ce mata ina da shari'a gobe, zan shiga kotu da wuri." "To Abu, Allah ya taimaka," Sagar da su ne suka faɗa. Amsawa yayi sannan ya juya ya ficewarsa. Sai mun haɗu Monday in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kamar yadda na faɗa da yawan comments ɗinku, okay. Ku yi haƙuri fa. Washe gari Abu da wuri ya shirya don zuwa court misalin ƙarfe 9 daidai. Tunani ya fara yi na ko Hajiya Huraira tana nan ko ta yi ficewarta, dan jiya bayan ya shiga ya ji shigowarta bata nemi ta zo ta ji ko yana lafiya ko akasin haka ba. Ta je ta yi uzurinta na gabanta, shi yasa shi ma da ya gama shiryawa ya fice, bai ma kalli inda ɗakin ta yake ba, ya bar part ɗin. Mai aiki ya gani tana ƙoƙarin shiga ta yi musu gyare-gyare, nan ne ma ya tambaye ta ko ta ga Hajiya Huraira, ta amsa mishi da yau Hajiya da wuri ta fita, tun asuba na ga fitarta. Gyaɗa mata kai kawai yayi, ya sa kai ya ficewarsa yana hasaso irin ƙwaƙƙwaran matakin da zai ɗauka kan Hajiya Huraira, domin dai abun nata ya fara wuce gona da iri. To, kamar yadda kuka sani, cikin garin Maiduguri a High Court, ya mai girma mai shari'a, wanda nake karewa Malam Isa Gwani ya kama abokin shi wato Labaran Shu'aibu yana ƙoƙarin yin lalata da matarsa Hajara. Yana ƙoƙarin keta mata haddinta a matsayinta ta matar aure kuma mace. Malam Isa Gwani ya san wannan kotu mai adalci za a bi musu haƙƙin shi, shi da matarsa Hajara, shi yasa ya kawo wannan ƙara nan. Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon kotu ta bi musu haƙƙinsu, kuma Labaran Shu'aibu ya karɓi hukunci daidai da abin da ya shuka. Nan gaba inda ko wani ne ya gani zai aikata zai ji tsoro. Lauya yana gama faɗin haka cikin girmamawa da kuma sanin aikin sai ya samu guri ya zauna. Aka fara yin rubuce-rubuce, alƙali Ismail Bishara wato Abu yayi idanuwan shi a manne da farin gilas ɗin shi yake rubuce-rubucen shi. Bayan ya gama rubuce-rubucen shi, ɗaga idanuwansa ya ƙare wa kotun kallo. Nayi nan ya sake fahimtar babban kotu ne ga al'ummar a cikin maƙil da kotun, kowa ya yi shiru ya ma kasa kunne ana sauraron wannan shari'ar da kuma son jin hukuncin da alƙali zai yanke wa mai laifi, duk sun mata sun natsu, kowa ya yi shiru. Ɗago kai alƙali ya yi bayan ya gama rubuce-rubucensa ya ce, kotu ta yanke wa Labaran Shu'aibu hukuncin bulala 100 a bisa ƙoƙarin yin zina da matar aure tare da cin taronsa ₦100,000, sannan kuma zai ba wa Malam Isa Gwani da matarsa haƙuri. Yana kammala faɗin hakan ya buga guduma aka tashi kotu. Mikewa ya yi, polisawa da lawyers suka bi bayan shi domin dai takewa babban alƙali baya har parking space ɗin kotu. Bude mishi motar jami'an tsaro suka yi ya shiga. Motoci 10 ne suka fito a kotun don zuwa gidan Bishara. Kowa da ke cikin hoton sai alhamdulillah suke. Kowa da ke cikin kotun sai alhamdulillah suke da hukunci da aka yanke wa Labaran, saboda irin su ne maciya amana da koda an ba su amana za su ci, tunda dai gashi ya je yana ƙoƙarin keta haddin matar abokinsa. Haka ya zama izina ga 'yan baya, wa'annan su ne mutanen da zaka nemi Allah ya raba ka da su, domin ba abokan zama ba ne, ba abokan arziki ba ne. Bishara's family.
Motocin da suka rako alƙali suna gama shigowa, motar Hajiya Huraira ya shigo fakin ta yi ta fito. Tunda ta fito Abbu yake kallon ta, ran shi na ƙuna saboda ta fita ba tare da izinin shi ba, duk da ba yau ta fara fita ba. Ganin yana jefa mata rara yasa ta ɗauki kanta kamar bata gan shi ba, ta wuce ta gaban su kanta a sama. Mansion ɗin ta shiga ta ƙare mishi kallo, ajiyar zuciya ta sauke ganin yaranta suna zaune suna kallon TV a main falo ɗinsu. Da rabonta da su tun asubahi da ta fita a gidan, fat ɗinsu ta nufa hankalinta kwance, bata damu da tambayoyin da Abun zai mata ba, domin dai kuwa tana daidai da shi. Har ta yi nisa a hauren step ta ji an dafa kafaɗarta, juyawa ta yi don ganin waye ya yi mata wannan aiki. Murmushi suka sakarwa juna lokacin da ta juyo jan hannuwanta Hajiya Huraira ta yi zuwa fat ɗin. Tana shiga suka tafa haɗe da yin shewa, zama suka yi a bakin gado. Hajiya Karima ta ce, Aminiya ta faɗa min ya ake ciki, ya kuka yi da boka Mauzau? Shafa min in ji, ni na ƙosa in ji yadda labarin nan ya kaya wallahi. Ai dama da baki biyo ni ba ma zan je har kofan ki in same ki in ji ya aka kaya, domin boka Mauzau kan sai a hankali. Dariya Hajiya Huraira ta yi ta buɗe haɗaɗɗen handbag ɗinta ta fara fito da kayan tsubbunsu da boka Mauzau ya ba su masu yawa sosai, daga kan layoyi da kuma wasu abubuwan ƙulle-ƙulle a ledoji. Wata baƙar leda ta ɗauko yana ƙunshe da wani maganin tsubbu a ciki. Ta kalli Hajiya Karima ta kashe mata idanuwa ɗaya ta ce, yau ɗin nan ji nake yi na fi kowa farin ciki. Kin ga nan da gobe zuwa jibi to labarin yarinyar da take ƙoƙarin ɓata miki aiki ya ƙare ɓat, za su neme ta su rasa na tsawon rayuwa har abada. Babu ita babu su, ta ɓace ɓat. Kai kai ƙawata, ina ji da ke wallahi, shi yasa na ɗauki ragamar wannan aiki na baki shi a hannunki kafin nan a zo mataki na biyu. Cewar Hajiya Karima tana ba ta hannuwa suka tafa. Ci gaba da magana Hajiya Huraira ta yi, wannan maganin da kike gani a cikin baƙin ledan nan shine zaki sa san hanyar da za a yi a sashi a abincin gidan nan gabaki ɗaya kowa ya ci. Har hatta masu aiki, jami'ai masu gadi da kuma mutanen gidan. Daga zaran sun ci abincin nan da ke ɗauke da wannan maganin to fa su fa labarin su ya kai Monday, domin dai bacci za su yi sosai yadda har a shigo a ɗauki asara a je a kashe ta ma ba za su taɓa sani ba sai safiyar washe gari. Maganin zai sa su su yi ta bacci ne, su yi dogon bacci mai nauyin gaske. Riƙe shi a hannunki. Ta faɗa tana miƙa mata. Sa hannu Hajiya Karima ta yi ta karɓe shi tana jinjina kai cike da farin ciki. Sai kuma wannan layar kin gan shi nan a cikin gidan nan za a binne shi ta yadda zai hana su yunƙurin neman yarinyar, sannan kuma za su manta da ita na har abada. Ke in taƙaice miki ma babu wanda zai sake koda ambatan sunan Asara a gidan nan, kuma babu wanda zai binciki me yasa ma har abin ya faru muka tabbaci. Jinjina mata kai da babban yatsar hannuwanta kafin Hajiya Karima ta ce, gaskiya Huraira ke ɗin fa ba ta wasa ba ce. Shin boka Mauzau ya baki wannan yarinyan za ta manta komai nata har sunanta? Ya baki abun da za a yi haka? Eh ya bani, gashi nan shi ma. Ta faɗa tana fito da shi a cikin jaka. Kamar ruwan turare ne yake ɗan kaɗan a kwalba. Gyara zama Hajiya Huraira ta yi ta soma magana. Kin ga wannan kuma kaɗan za a saka a cikin hanki sai a shaƙa mata hancinta, daga zaran ta shaƙe shi shikenan to fa kanta ba za ta sake tunawa ba. Daga nan ma mutuwa za ta yi, saboda duk wanda ya shaƙi wannan turare shi da sake rayuwa kuma sai dai wani ikon Allah, amma ba wai kan yana da sauran rayuwa ba. Ajiyan zuciya Hajiya Karima ta sauke sannan ta saka hannuwanta ta kwashi kayan tsubbun nasu ta saka a cikin yar handbag ɗinta. Ta kalli Hajiya Huraira da kyau ta ce, kin yi mini ƙoƙari sosai ƙawata, kuma insha Allah zan cika miki burinki na mallakar dukiyar wannan ahalin gaba ɗaya. Yanzu bari in wuce in tafi in samu in adana wa'annan kayan kar mijinki Abbu ya shigo ya same su. Tana magana tana tafiya da sauri sauri don ba ta son su haɗu da Abbu a hanya, saboda ta lura kamar ya fara zargin su. Bin bayan ta tayi saboda ta raka ta. Sosai suke murna yau ce rana ta farko da za su fara cin nasara akan wannan family ɗin. Bata koma ciki ba har sai da mata ga Hajiya Karima ta ɓace mata da kallo. Ƙoƙarin komawa take idanun ta sauka kan Abu da yake dab da shigowa, ɗaure fuska ta yi ita ma sannan ta koma ciki ta tsaya. Yana shigowa babu abin da ya ce mata face zaman da ya akan manya-manyan kujerun da suka zagaye falon nasu.
Ganin bai ce mata komai ba ya sa ta shiga kicin ta ɗauko mishi ruwa mai sanyi ta kawo mishi, sannan ta tsiyaya a glass cup. Abu dai da ido kawai yake binta, takaicin ma ya hana shi mata magana saboda Hajiya Huraira kamar ma ba zaman aure suke da shi ba. Duk sanda ta yi niyyar fita, fita take abunta a kowane irin lokaci kuma ta dawo duk sanda ta yi niyya. Abun na matuƙar ƙona mishi rai. A duk sanda ta fita sai ya mata faɗa, daga ƙarshe ya ƙara mata da nasiha, kullum cikin cewa take ba za ta ƙara ba, ta tuba. Ɗaukan glass cup ɗin ruwan Abu yayi ya sha ya ijiye, duk tana zaune a kujera mai zaman banza tana kallon shi. Riƙe haɓa Abu ya ce, "Huraira, ina kika je yau tun da asuba kika fita?" Ɗan nisawa ta yi tana tuno me za ta faɗa mishi, can wani tunani ya faɗo mata a rai. Riƙe haɓa Abu yayi ya ce, "Huraira, ina kika je yau tun da asuba kika fita?" Ɗan nisawa ta yi tana tuno me ma za ta faɗa mishi, can wani tunani ya faɗo mata a rai. "Abu, ina wannan ƙawar tawa Ruƙayya? To ita ce mamarta bata da lafiya, shine ta kira ni muka kai ta asibiti." Girgiza kai Abu yayi saboda ko kaɗan bai yarda da wannan maganar nata ba. Dama ita in dai ta fita ba ta rasa abin da za ta ba da uzuri kala-kala, kullum da irin ƙaryar da take mishi. Miƙewa yayi yana cire babbar rigar jikin shi ya riƙe a hannuwa ya ce, "Na sha faɗa miki na tsani irin wannan fitan Huraira, ko kaɗan bana so, amma ba za ki san bana so ba sai na ɗau mataki a kai ko? Ko? Ko ba haka ba? Ba za ki taɓa sanin cewa ina jin zafi bana buƙatar hakan ba sai ranar da na ɗauki mataki a kai." Ya wuce ya bar ta a wajen zaune. Tabe baki ta yi sannan ta fito daga fat ɗin nasu zuwa can main part ɗin gidan. Ta nufa saboda kiran yaranta su Dash da Sagar da kuma yaran mata. Ƙaramin jan kunne. Wallahi mata da yawa ba su ɗauki irin waɗannan fitan a bakin komai ba. Za ka ga mace ta fita a duk lokacin da take so ba tare da izinin mijinta ba. Wata kan ma jira take yi ya saka kafa ya fita, yana saka kafa yana fita ita ma za ta bazama wajen. Bayan kuma hakan da mata ke yi kwasarwa kansu zunubi suke yi ba kaɗan ba. Duk tako ɗaya da zaki taka mala'ikun Allah na tsine miki, suna tsinuwa a gare ki. Shin menene ribar haka? Kina saba mahaliccinki. Babban abin da yake kashe aure kenan, saboda babu abin da maza suka tsana sama da irin haka, musamman ma su dawo gida suna tsammanin za su tarar da matansu a gida, amma a'a, ba kwanan kun fita. Ko kin fita naki kawai ba da izinin shi ba, bai ma san zaki fita ba, zai zo ya samu ba kenan. Wannan abun ba ƙaramin tunzura maza yake ba, ya sa ku fara samun saɓani har ma zargi ya shiga. Ba ma wannan ba, wasu matan fa ba sa tunanin ko tsautsaye kin fita ba tare da sanin mijinki ba, ƙila ma ya ce miki kar ki fita, kika ƙi jin maganar shi, wani tsautsayin ya rifta. Wa gari yawa yawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa a fahimci wannan kuskure da ake aikatawa a rage. Ko babu komai ma in zaki fita ki dan je wani wuri sai ki dan nemi izinin da za a dan samu sassauci ko, amma ba izini ba sani kawai da ƙarfin bala'i. To Allah ya kyauta. Mu koma cikin labarin mu. Ammi, Hajiya Babba, Anti Amarya duk suna zaune a main falo suna hira gwanin burgewa. Anti Amarya ta warware ta ji sauƙi sosai, dama damuwar da ta sa wa ranta ne yake damunta har ya so ya kwantar da ita rashin lafiya. Shigowa falon Hajiya Huraira ta yi bakinta ɗauke da sallama, a tare suka kai idanuwansu kanta sannan suka amsa. Zama ta akan ɗaya daga cikin kujerun da aka ci gaba da hira da ita. Daga zaran sun haɗa idanuwa da Anti Amarya sai ta sake mata wani irin munafukin murmushi da ita kaɗai ne ta san ma'anar shi, ranta fes fes. Anti Amarya ta rasa gane wannan murmushin da Hajiya Huraira take yi mata na menene. Hakan yasa ta tsame bakinta daga hirarsu ta yi shiru kamar ma bata wajen, saboda dama ba wani yi suke yi da Hajiya Huraira ba, musamman ma da ta ga sun shaƙu sosai ita da Hajiya Karima. Kallon ta Amin ta yi kawai dai ta girgiza kai, ta san sarai saboda Hajiya Huraira Anti Amarya ta yi shiru. Hajiya Babba ta ce, "Abida, ya kika yi shiru kuma?" Yaƙi Anti Amarya ta yi ta ce, "A'a, ba komai Hajiya Babba." Bata yarda da abin da ta faɗa ba, ta san dalilin Hajiya Huraira na yin wannan shirin. Yau ɗazun Abbi ɗinsu na ji yana faɗin Asara ita ma gobe za a yi mata registration a makarantar su Ikhlas, tunda yanzu kun dawo Najeriya da zama. Anti Amarya yana ƙoƙarin ba wa Hajiya Babba amsa, karab Hajiya Huraira ta riga ta cikin suɓutar baki da ita kanta bata yi tsammanin bakinta zai furta haka ba, ta ce, "Ai kar ku wahalar da kanku kan makarantar Asara, baya da amfani." Sai da ta tuna abun da ta yi kuma ta datse harshenta cike da dana sanin abun da ta faɗa. Duk zuba mata idanuwa suka yi jin maganar da ta yi wai saka Asara a makaranta bayi da amfani, hakan yasa su suke kallon ta cike da son jin ƙarin bayanin dalilin da yasa ta faɗi haka. Me take nufi da wannan maganar tata na suɓutar baki?
Yar dariyan borin kunya ta yi saboda ba ta son su yi zargin wani abu dangane da abin da ta faɗa, yasa ta ce, "Eh mana, ni da a gani na baya da amfani su Abbi ko Abdulhamid su kai ta, tunda kin ga duk suna da wajen zuwa, ni zan kai ta da kaina, shi yasa na ce ma babu amfani." Jin ta kawai suka yi tsaki. Anti Amarya ta ciki ciki ta ce, "Bana buƙata, ko ni zan kai 'yata makaranta, ba sai kin kai ta ba." Ta yi magana tana gyara ɗan kwalin kanta, sannan ta bar faɗin fu kamar za ta tashi sama. Kunya ne sosai rufe Hajiya Huraira saboda yadda Anti Amaryan ta sace mata gwiwa. Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki Abida, kamar ranta ya ɓaci. Bari zan je in ba ta haƙuri." Kallon juna Ammi da Hajiya Babba suka yi suka taɓe baki. Ammi ta ce, "Karki damu, ba sai kin je ba, zan mata magana." Haka ta miƙe ta ba su guri a wurin. "Allah ya kyauta to," cewar Hajiya Babba. Ammi ta ce, "Amin amin." Karfe 5 daidai PM na yamma, dukkanin su fa babu Tajuddin a ciki. Sun hallara a sport area, babban wajen da ke cikin gidan wanda ya fi girman part biyu kuma uku. Duk wasu kayan nau'in game babu wanda babu a wajen, ko ina da shi, har da ɓangaren gym. Su Jawan suna buga bal, manyan cikinsu kuma Abbas kuma ba sa ma gida, sun je gidan yayyunsu da wata 2 kenan da yin aurensu. Sakina da Samira sun kai musu ziyara. Gidan Sakina suka fara zuwa, daga nan ne suka wuce gidan Samira. Umaisha, Asra, Ramisa, Farsa, Zoya, Ikilas, Boji. Boji Boji suke, sai dariya da tsalle-tsalle suke cike da farin ciki. Ramisa da idon take a ɗaure da ƙyalle tana laluɓa a cikin fili ko za ta gansu, amma ta kasa kama koda mutum ɗaya. Da ƙyar dai ta samu ta cafke Asara. Farsa ce ta ƙulle mata idanuwanta, su kuma suka ɓoye. Haka suka ta wasan su har kusan magariba suka koma ciki saboda su yi sallah. To, wannan kenan. Mu koma cikin garin Damaturu, babban birnin jihar Yobe. Malam Mamman ne ya shigo gidan shi bakinsa a washe kamar ma ba shi ba, hannunsa na riƙe da ledoji niki-niki a bakin murhu. Ya samu Maryam tana durƙushe sai hura wuta take, tana ɗazun tana ta hamma ya ƙi ya kama, bata ma san ya shiga ba. Gyaran murya ya a gigice ta juya ta kalle shi, mamaki ne ya bayyana ƙarara akan fuskarta da ya haɗa zufa, ga idanuwanta ya yi ja saboda hayaƙin murhu da take kunnawa. Sakaka Maryam ta yi da baki tana kallon fuskar Malam Mamman da har izuwa lokacin bakin shi ya ƙi rufuwa, sai murmushin yaƙe yake. Miƙewa tsaye ta yi ta gyara koɗaɗɗen zaninta da take ɗaure da shi, miƙo mata ledar yayi yana faɗin, "Maryam matar Mamman, kin san yadda ma nake son ki, kawai dai saboda wannan yarinyar ce yasa ma nake jin haushin ki, amma yanzu dukkanin ku ina son ku sosai wallahi." Ita dai ta kasa janye idanuwanta akan shi tsabar ruwan mamaki da ya bata, domin duk abin da yake faɗa ita dai ba wai ta gaskata ba ne. Lura da yayi ya ƙi sakin jiki da shi ne yasa ya ije ledojin hannuwan shi, ya je can bakin aikin shi ya ɗauko tabarma ya zo ya shimfiɗa, ya jawo hannuwanta ya zaunar da ita. Buɗe manyan ledoji ya fito da gwalagwalan danƙwala danƙwalan kaji da suka sha gashi sai maiƙo suke, ga yajin kajin an ɗaure an ajiye a gefe. Ƙamshin namar kazan ne ya daki hancin Maryam, haɗewan yawu ta yi da sai da maƙoshinta ya ce ƙut. Nan take yawunta ya tsinke maƙwat. Maryam baiwar Allah rabonta ta ga irin wannan danƙwala danƙwalan kajin tun lokacin da suke shan soyayya da Malam Mamman kafin nan ta haifi Asmita. Domin a lokacin da suke shan soyayya ta ba shi kaya iya kaya, shi kuma ya karɓi kaya iya kaya. Duk da yadda ranta ya biya da namar kazar, amma ta ƙi saka hannuwanta a ciki. Malam Mamman ya ce, "Maryama ta, ki ci mana, saboda ke da ƴar mu fa Asmita na siyo wa'annan kayan daɗin, amma kin ki ci." Sai kallon shi take, murya a sanye ta ce, "Da gaske malam ka karɓi Asmita a matsayin ƴarka?" Jiki na rawa ya ce, "Ƙwarai ma kuwa na karɓe ta, kuma na gane kuskure na. Tun da na dawo ma ban ganta ba, ina take?" Yayi magana yana kalle kalle a gidan. Ƙwala kiranta yayi, "Ƴar baba Asmita, ki zo ki." Fitowa Asmita ta yi tana rakuɓe rakuɓe saboda tsananin tsoron shi da take ji. Miƙewa ya ɗauko ta ya zaunar da ita akan tabarma. Daga Maryam har Asmita jin labarin suka yi wani bambara ƙwai. Cinyar kaza ya yaga ya ci. Da sauri Asmita ta karɓa da ya fara bata ta ci. Haka suka zage suka ci kaji da kuma su kayan kwalba da Malam Mamman ya kawo ranar da sun ci daɗi. A taƙaice dai ranar sun ci daɗi ba kaɗan ba. Da dare ma ya sake kawo musu kayan daɗi suka ci suka kwanta. Maryam tana ta murna mijinta ya dawo kan hanya, ya gane gaskiya, ya gane gaskiya. Kamar yadda na faɗa. A haka suka kwana. Washe gari as usual kamar yadda suka saba duk sun shirya cikin shiga ta uniform ɗinsu da ya kasance fari da maroon, riga da siket ɗan guntu, sai leggings Fari da suke sanye da shi a ciki. Sai faran sandals da safa a hannuwansu, ga baby hijab ɗinsu suna sanye da shi, sun yi kyau sosai. Sai dai fa yadda suke tafiya matan su biyar, yau an samu ƙarin mutum ɗaya, wato Asara, sun zama su shida yanzu. An yi mata komai da komai, za ta fara zuwa yau. Sai murna take, ita ma yau za ta ci gaba da zuwa makaranta. Rabonta da makaranta tun da suka baro California. Shi yasa she is very excited yau. Duk sun gama breakfast, su Sahil suna a waje sun yi gaba. Abu ne ya fito hannuwan shi riƙe da kaki ya ce, "Ku zo in kai ku makaranta." Dukkanin su ihu suke suna, "Ye, yau Abu ne zai kai mu makaranta." Dariya Abu ya girgiza kai yayi gaba, suka biyo shi a baya. Dropping ɗin su yayi a cikin school yana kallon su, sai da ya tabbatar sun shiga glass, sun shiga class. Class zan ce, wai na ce glass. Oh, ikon Allah. To duka duka a nan wurin muka dakata, class dai ba glass ba ne. Duka duka a nan wurin muka dakata, yanzu za mu dakata. Ai yanzu za mu ɗaura ci gaba ne in muka zo ni da ku a littafi na bakwai. Wannan littafin ne na shida. Littafin Ashe Za Mu Ga Juna da ni da ku. To ni ma ashe za mu ga juna, ashe za mu gana. To ashe za mu gana da ni da ku, ku ce eh. Haka nake son ku faɗa duk na faɗa. To a wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku shugaban bare bari na duniya baki ɗaya, Sadiq Namiji Wani, shugaban bare bari ne ni.